Mun karɓi gwamnatin da babu komai a lalitarta. Wannan shine babban saƙon da ke cikin kalaman Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Tuni kuma waɗannan kalamai suka haifar da cece kuce, abin da ya sa Malam Ishaq Alhassan ƙauren mata ya ce wannan batun wata kafa ce ta wasa da hankalin talakan Najeriya.
'Yan Najeriya gabaki ɗaya da ni da su mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin an daɗe ana ta maganan cewa gwamnatin shugaba Buhari ɓarnar da ake yi a cikinta ba a taɓa yi ba a ƙasar nan. Amma mutane suna ganin kamar adawa ake yi, wanda suka sani kuma ba sa so su yi magana. To kaga yanzu ta tabbata irin basussukan da aka dunga ciyowa, aka dunga watan da aka yi biji-biji da ƙasa. Sannan aka miƙa APC dai ce ta miƙa wa APC. To a samu waɗanda aka yi waccan watanda da su, aka yi facaka da su, aka lalata ƙasar da su, kuma yanzu suna fitowa fili su ce wai saboda ba su tarar da komai ba ne yasa ba sa iya yin komai yanzu. Kaga akwai ƙarin renin wayo da renin hankalin 'yan Najeriya. Yanzu da zuwan gwamnatin nan ta ce ta cire tallafi, kuɗin mai ya haura, ya nunnunka, ya nunnunka, suka dinga fitowa suna gaya wa mutane ai ɗan lokacin nan da aka ƙara kuɗin mai an tara tiriliyoyi, yanzu za a yi amfani da su wajen ayyukan raya ƙasa, za a ƙara albashi, za a yi wane ne, ba aikin raya ƙasar, albashin ba a ƙara ba, sai yaudarar ma'aikata ake yi, cash transfer ɗin da aka ce za a yi ba a yi ba, kuma yanzu an waye gari ana cewa mutane wai babu kuɗi a jakar gwamnati.
Masu azancin magana dai na cewa idan bugu yayi yawa na kai kaɗai ake karewa. A cikin kalaman Malam Nuhu Ribadu ya ce daga cikin ɗan abin da suka iya riritawa ne suke jalauta yadda ake tafiyar da Najeriya, musamman ma a halin da suka same ta. Dr. Bibi Faruk mai sharhi ne kan harkokin yau da kullum a Najeriya ya ce waɗannan kalamai ba za su zo wa ɗan Najeriya da mamaki ba, domin kuwa an saba ruwa ƙasa na shanyewa.
To a gaskiya maganar da ya faɗa za ta iya kama da gaskiya, saboda an san yadda aka rinka wato facaka da karɓo bashi da tafiyar da harkokin gwamnati kama wato duniya za ta ƙare a lokacin ƙarshen gwamnatin. Amma saura da mai duk da haka a dama ba kasafai ake samu wato gwamnatoci suna tarawa masu zuwa su karɓa a wurinsu wani abin kirki ba. Yawancin masu karɓan gwamnati suke ai dama amfanin gwamnati da abin da ka samu ka kashe, sannan in wani ya zo shi ma abin da ya shigo masa ya kashe. Haka 'yan Najeriya suke kallon tsarin. Obasanjo ne kawai ya yi daban, ya rinka tarawa wato gwamnati kuɗi da Umar Yar'adua. Amma duk ragowar tunaninsu dama shine giwa ta faɗi, a kwashi abin da za a kwasa, idan wani ya zo shi ma nasa ya shigo sai abin da yake so. Wannan ita ce al'adar wanda suka tafi a wancan gwamnatin, kuma al'adar da Buhari ko ya sani ko bai sani ba, ko ya yarda ko bai yarda ba, al'adar da ya ɗaure wa gindi aka yi kenan. Saboda haka ban ga wani abun mamaki yanzu in a cikinsu suna faɗan gaskiya ba, saboda lokaci yayi da za su fara cika alkawari kuma za su fara faɗan gaskiyan abin da suka sani. Amma kuma ya kamata mu sani cewa sun san cewa ba za su samu wannan kuɗaɗen ba. Saka yanzu wannan ba wani abu ne da za su ɗauka su ce wai sun kare kansu da shi. Sun san cewa dan da su a ciki, da su aka yi facakar, da su aka rinka karɓo bashin, da su aka rinka yin amfani da kuɗaɗen da aka karɓo bashin a rinka almubazzaranci da kuɗi, kuma su ma yanzu akan wannan matakin suke. Sayan kayan alatin duniya suka sa a gaba, kuma an nuna musu kada su yi, ba sa son su bari. To kaga su ma bashin za su ci gaba da karɓa, su ma kassara ƙasa za su ci gaba da yi a irin wannan tafiya, wacce ita ce abin da ake tunani zai iya hana ƙasa ma watakila ta motsa.
Kawai abin da wani zai mamaki shine yadda gwamnatin APC ta sauka kuma gwamnatin APC ce ta hau, amma kuma aka fara jin ire-iren waɗannan kalaman daga su ainihin jami'an gwamnati.
To a gaskiya 'yan Najeriya ne suke siyasa ta jam'iyya. Su wanda suke karɓan gwamnati ba siyasar jam'iyya suke. A gaskiyar magana. Waye ya fi kusa da shugaba Buhari a lokacin? Saka in ana neman mulkin za a buɗe a hannu a rungumo kowa. Amma an samu mulkin sai kuma a nemi wanda za a je a ci moriyar mulkin da su, wanda su dama barna a wurinsu ba wani abu ba ne, ba su taka birki ba, ba su yi wata magana ba.
In an ci gaba da ta haka, menene makomar siyasar Najeriya?
To ƙasa dai za ta durƙushe, za ta kasa tafiyar da harkokin tsaro, za ta kasa tafiyar da kanta, za ta zama cewa gwamnati ba ta da amfani, tunda gwamnati ba ta tsina nawa talaka komai ba. Ɗan talaka ya karɓa ya fara cin duniyar juna, ana rigima da juna, in kuma talaka ya ƙi karɓa ya yi bore a samu wani mafita. Ba wani abu Bambancin wannan da zai iya faruwa a tsarin da aka ɗauka idan ba an canza shi ba.
Duk da halin talauci da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce Najeriya na ciki, bai hana 'yan Najeriya tofa albarkacin bakin su game da wannan batu ba.
Kusan abin kunya ne gare shi ya yi hakan, saboda ko ba komi dai, ko da bai da mukami a lokacin gwamnatin Buhari, so yana ɗaya daga cikin jigajigai waɗanda suke aka yi gwamnatin Buhari tare da shi. Kuma muna gani muna ji, kuma babu inda har tenuwar Buhari ta ƙare shekara 8, babu inda ya taɓa hitowa ya faɗi wani abu na ba daidai ba na gwamnatin Buhari. So sai yanzu da ya shiga wata gwamnati, ko kuma ya ga Buhari bai mulki ne, ko kuma ba gwamnatin Buhari ba ce, shi yasa zai zo ya kalubalanci gwamnatin. So amma dai ba wani sabon abu ba ne ba, kuma mu gaskiya bai wani burge mu ba, ko kuma ba mu ɗaukai matsayin wani ko gwarzo ko wani abu. Inda shi gwarzo ne, da lokacin da ake gwamnatin waccan ya kamata a ce ya yi wannan kalubalanta.
Duk wanda ka gani a wannan gwamnatin, in dai a ma'aikacin federal ne ko wanda aka yi appointment ɗinsa, ƙirƙinƙisan gwamnatin Buhari ne. Ka ko ba shi da bakin da zai ce wani gwamnatin Buhari ta bar bashi ko bata bar wani kuɗi a cikin account ba. Saboda menene? Ban ai gara gwamnatin mulkin Buhari akan wannan gwamnatin ta Tinubu. Sannan ka auna ka gani. Ba yanda za a yi ma ya ce wai wani gwamnati bata bar kuɗi ba ko wani abu, wannan wani duk zancen banza ne. Saboda ai ba a taɓa yin gwamnatin da ta bar kuɗaɗen da gwamnatin Buhari ma ta bari ba. Wannan kawai shati faɗi ne na shi.
A ƙarshen watan jiya na Oktoban 2023, mawaƙin siyasa a arewacin Najeriya Dauda Adamu da aka fi sani da Rarara ya fito ya yi waɗansu kalamai kan tsohuwar gwamnatin Buhari, inda ya yi ikirarin cewa an samu kurakurai da yawa kafin Buharin ya sauka, lamarin da ya sa waɗansu 'yan Najeriya suka goyi bayan kalamansa, wasu kuma suka yi masa tofin alatsi ne, da har wani masoyin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaza haƙuri ya maka Rararan kotu kan waɗannan kalamai. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.